Lokacin Malami shine ministan shari'a, shi kai da ƙara EFCC, ko ba shi ne ba? Yanzu an waye gari abinda Malami mallaka na mallake shi. Ina da wata abin mana ne, ina da wata hotel a Birnin Kudu ne, ina da gidaje Abuja. Amma a lokacin na ai shine akan shine ake ta fursa tana kan dawo ko lodin yana kan dawo ko. A lokacin nan shine ministan shari'a, aka ce dai ɓarawo ne. To fine, wanda ce ɓarawo ne shi ma an ce ma ɓarawo ne. Na gwamna shiga shekara 8 ko Badar ya gwamna shekara 8 ya minsa. Sun kana ganin cewa in na gane shi kamar na yi laifi ko ya zo ya yi laifi, ka kai wani shi tunaninka shi kenan dole ne shine babu za a yi haɗu sai an ba da fasara. Wannan shine siyasa yanzu. Mutane NPDP suna zuwa wajen Tinubu, ba zuwa wajen Tinubu NPDP duk ga suna NPDP ne manya-manya ko suna fi Tinubu, haka gwamnati ko ba sa yi zai bai zama labari ba sai zai zama a gida. Idan gwamnan PDP mai ci a yanzu, shugabannin gwamnan PDP zai je gun Tinubu, ko da akwai dangantaka tsakanin gwamna da president, amma magana shine in zai sai magana siyasa har ma ya ce zai kaza kaza, dole bai zama labari ba sai ya zauna a PDP. Idan Shekaru zai je ga Tinubu, dan PDP ne, bai zo labari ba. Kaji ko? Idan ku amin shine me yasa idan kowa yayi abin da yake son ransa bai zama labari ba, amma ni ina PDP na ki fita sai zama labari, ko na zama PDP sai zama labari. Me yasa? Kamata ce wanda ke dan gidan nan, dan jam'iyyar PDP wanda fi ta karrama ya zama abin da ya zama, in ya je na gane da wani abun nan shine labari ai ko sai je gunsa a tambaye shi. Amma ya zo gona dan dai kawai wannan shine siyasa yanzu, cewa me yasa ban bar PDP ba?
Kamar kana daga cikin waɗanda kuka fara kira a zo a yi haɗaka ɗin nan, har wasu suna ganin cewa kamar za ka tsunduma jam'iyyar APC, kuma tafiya ta yi tafiya sai ba a ganka a ciki ba, sai wasu
A'a, a'a, a'a. Cewa na yi ina PDP, saboda haka idan yanayi ya zo akwai jami'a take ina ganin ta daidai da ra'ayina, sai mu haɗu, ba haɗa ka ba. Cewa mai alliance ne da Hausa?
Haɗa kai.
Eh?
Haɗa kai.
Haɗa kai ko? To kaji haɗaka kuma alliance shine ina manin kamar ƙawance ko?
Eh, ƙawance.
Eh, akwai mace tsakanin ƙawance da kuma a cikin jami'a ɗaya. Saboda haka har gobe har jibi ina nan akan matsayin ɗan PDP. So duk wanda ke zai zo ya ga shine mafi alheri a Najeriya, akan makomar Najeriya, zaman lafiyarta, kwarjininta, ingancinta da haɗin kan mutanen Najeriya. Ina nan wannan wurin zan ba da wani haɗin kan, zan wannan abokantakar.
Ina aka kwana game da shari'ar ka da EFCC?
Eh?
Game da shari'ar ka da EFCC, ina aka kwana?
Game da me?
Shari'ar da ake yi, shari'ar da kuke yi da EFCC.
A wani?
Eh.
To ai ka san to wannan shari'a fa shekara 10 kenan fa. Tun lokacin Jonathan akan zan takara ai kai ai ƙoƙari a kama ni ko akan na saci kuɗi a Jigawa. Ba shine magana ba, amma magana shine wai kamfani na Bamina Holding yana kwangila ga dan kwangila da ba kwangila. Ma'ana kai yanzu ka zo nan baka aiki, sannan kuma ka ba kamfani na aiki na kamar kawo yashi ko tsakuwa ko dutse. Wannan shine saboda haka shekara 10 ana yi, saboda ana muna nan ana gani na ni ɓarawo ne, amma muna kotar yanzu. Kaka damu.
Ana zargin jam'iyya mai mulki tana yi wa jigogi irin ka barazana idan suka yi yunƙurin fita daga wato tafiyar su. Wasu suna ganin cewa kamar wannan kes ɗin wataƙila ko shi ya zaunar da kai ma a jam'iyyar PDP.
Eh, to wannan ka da ya ce to shi fine, lokacin Buhari ai akwai ke ko babu shi? Lokacin Malami shine kuma shari'a, ba akwai kitsin ba ko babu shi? A lokacin da Tinubu da Buhari wa ka tsoro? To fa lokacin mulkin Buhari wanda kwa yake tsoro bai yi tsoro ba, na tsaya muna shirya da shi, balle yanzu wani abin karin kaɗa miya. Saboda haka masu cewa saboda shari'a ne shine idan baka da laifi dan me zaka damu? Ko da Buhari ne ko Tinubu ne, in baka yi laifi ba dole zai je ya bana, amma Allah zai kare kai. Amma magana shine idan ce ana in dai kaga mutum cewa ana shari'a yana cewa kaza kaza ya dan nokewa, to akwai laifi. Lokacin Buhari wanda yake shine kwa gaskiya Najeriya nan, lokacin Malami shine ministan shari'a, shi kai da ƙara EFCC ko ba shine ba? Yanzu an waye gari abinda Malami mallaka na mallake shi. Ina da wata abin mana ne, ina da wata hotel a Birnin Kudu ne, ina da gidaje Abuja. Amma a lokacin na ai shine ake ta fursa tana kan dawo ko lodin yana kan dawo ko. A lokacin nan shine ministan shari'a, Aka ce ni ɓarawo ne. To fine, wanda ce ɓarawo ne shi ma an ce ma ɓarawo ne. Saboda haka idan baka laifi, duk zalunci mai zalunci ba mu zai maka wallahi tallahi. Ko ba za ka firgita ba. Kaga ka firgita to akwai laifi. Saboda haka ko za Buhari ne ko Tinubu ne kaza, duk zai zo yi kaza faɗa. Amma fassara ka cewa a'a na yi ne kaza na tsoro kaza kaza, ka ji fassara ka ce. Amma ai Sule ya fi ka sani waye Sule Lamido. Shi Sule ya fi ka sani waye Sule Lamido.
Wato shugaba ministan Abuja ya fito ya yi magana a kwana-kwanan nan, kuma aka ga ka fito kana kamar goyon bayan ƙudurinsa akan ta jam'iyyar PDP. Mutane za su yi tunanin an samu haɗin kai ne tsakaninka da shi ministan Abuja a yanzu.
Kullum cewa shi ne tunaninka daban da san ranka daban. Akwai tunanin san rai, akwai na gaskiya. Ni maga shi ne ina jam'iyyar PDP. A yanzu a Najeriya a matsayin doka a ina ne take PDP a take a matsayin doka? A matsayin dokar Najeriya shi ina ne wurin PDP. Saboda haka idan wajen wakili ne wajen PDP, ni na wajen dokar Najeriya. Saboda haka in ma wa shi ne a yanzu a Najeriya ba jam'iyya sai wannan ɗin a dokar Najeriya. Ita nake ciki. Kuma in ne ke ai Wike ce cikin sai same ni Wike ko? A ina same ni? Ai PDP same ni. Kuma zai a waye gari a ce ya ciki jamfa wannan a ce tana kama babbar riga, akwai hankali a ciki? Kai za ka yi ado yanzu ka ɗauki jamfa wannan ka ɗauka kama babbar rigar ka, shi ne ka ce ka yi ado? Eh? Saboda haka babu za a ce jamfa da kai girman ainihin babbar riga ba ta ba ko me girman jamfan nan. Saboda haka magana a ce Wike kaza kaza shine a dokar Najeriya kuma zaɓe ina ne PDP take, shine matsayina kawai.
DW Hausa, Hausa, Hausa.